A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu a ciki da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin nan naku mai farin jini, shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Bashar Muhammad Dangi, da iyawar Allah ni zan ja akalar gabatar da shirin a wannan. Masu saurare, kamar yadda kuka sani, shirin fassarar mafarki a musulunci shiri ne da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto tare da tallafa wani bawan Allah. A cikin shirin a kowane makon muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Gobirawa, wanda yake ƙoƙarin fassara saƙonnin mafarkin da kuke aiko mana. A yau ma muna tare da Malam. Allah gafarta Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamin mu tsunduma gadan-gadan a cikin shirin, masu saurare, za ku ci gaba da turo saƙonninku a wannan lambar waya ta 07063606692, 07063606692. Za ku yi amfani ku turo saƙo ta text ko kuma ta WhatsApp. Insha Allahu za a gani kuma za a karanta. Kuma da fatar waɗanda suka turo za a yi haƙuri a bibi abin a hankali a hankali duba da yadda saƙonnin ke shigowa. Algafarta malam, kai tsaye za mu ɗora a inda muka tsaya a wancan satin. Mai wannan saƙon yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ji ƙan malam. Ta ce ita budurwa ce kuma ɗaliba ce. Ta yi mafalkin tana karanta ayar wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh har zuwa ƙarshen ayar. Malam, menene fassarar mafarkinta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tana tambaya ne, budurwa ce ba ta da aure, tana karanta wannan ayar. To abinda mafalkinta yake nunawa cewa akwai wata damuwa da take tattare da ita. To ana umurtar ta da ta mai da wannan damuwar ga Allah, ta roƙi Allah ya yi mata mafita game da wannan.
Na'am.
A domin ga ƙa'ida ta su malaman fassara mafalki, ana ta amfani da aya mustaƙillinta a ba da tawili, kuma wani lokaci ana amfani da surar da wannan ayar ta fito.
Na'am.
To da a ce mai aure ce, to sai a koma ga sura, suratul talaq ce.
Na'am.
Sai a koma can a yi magana kan tawilin, tunda ko ba ta da aure sai a yi magana da mafhumul aya, wato abin da an ka fahimta na ma'anar fassara ayat, sai a yi amfani da shi gaba ta tawili.
Na'am. To madalla, wannan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Ya ce malam shi ɗan kasuwa ne, yana da aure da yara, kuma ya yi mafarkin tare ni tare ni kamar babbar sallah. Don Allah malam, menene fassarar mafarkin nasa? Na'am? Na'am. To madalla, da fatar.
To, A shi mafalkin tare ni ko kuma ka ga dai an nuna ma cewa yau ranar sallah ce, ko kuma ka ga alama kawai ko ka ji an faɗa ma, to yana nuna cewa wanda dai wannan mafalkin abu biyu uku ne, in ma dai wani abin farin ciki ya tafi gare shi, Ko kuma wani abu nashi da ya kubuce mishi zai dawo hannun shi, ko kuma ana mai bishara da samun wani alheri mai yawa ko cika wani alkawali da aka yi ma mutum.
Na'am. Na'am.
Domin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi.
To madalla, sai wannan saƙon yake cewa assalamu alaikum malam, barka da aiki. Wai malam ya yi mafalkin kifi ga yanan ko'ina yana ta ɗiba yana zubawa a cikin buhu. Wata ce ita matar aure ta, don Allah malam a fassara mata.
Shi kifi wajen malaman fassara mafalki sun yi mai bayanai da yawa. Daga cikinsu akwai bayanin da suka yi wanda ya koma kan sifar kifin, akwai kuma bayanin da suka yi wanda ya koma kan mahallin da an ka sami kifin, akwai kuma bayanin da sun kai wanda ya koma kan adadin kifin.
Na'am.
Misali ga adadi sun ce da bakin 1 zuwa 4, to yana nuna mata ne kamar waɗanda mutum zai aure ko kuma waɗanda ake magana aurensu.
Na'am.
Amma idan ya wuce haka nan kuma shi na nuna cewa samun kuɗaɗe ne masu yawa wani lokaci. A wani lokaci kuma idan aka gane shi za a diba wani irin kifi ne, irin wannan kifin da ake kira ƙarayi mai ƙaya saman ban shi.
Na'am.
Sun ce idan mutum ya gane shi da yawa ɓacin rai ne. Amma in dai ba shi ba, to duk wanda ka gani kifin za ka ga in ka gane su da yawa to ya nuna kuɗaɗe ne za ka samu masu yawa.
Na'am. To Allah ya sa a dace. Me wannan take ce assalamu, wai ita ta yi mafarkin tana shan kankana da lemu kuma wai ita budurwa ce.
Tana shan kankana da lemu.
Eh haka.
To ita kankana matsayin kanta tana da ma'anoni da yawa wajen malaman fassarar mafalki.
Na'am.
Ga mara lafiya idan mafalki yana shan ta, malaman fassarar mafalki sun ce jin dama ne zai yi ga rashin lafiyar da yaka fuskanta. Amma wanda Allah fiyayye yana lafiyar shi lau mafalki yana shan ta, shi kuma kuɗi ne zai samu.
Na'am. To madalla, wannan take cewa assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Malam, ita budurwa ce kuma ɗaliba, ta yi mafalkin sun je makaranta makabarta da ita da ƙawarta, kuma makabarta uku suka je kuma duk sun cika. Malam da Allah me yi fassarar wannan mafalkin nata?
To su malaman fassarar mafalki ga abin da ya shafi makabarta shi ma akwai tawili daban-daban.
Na'am.
Daga cikinsu akwai yana nuna cewa ziyara ce zuwa ga waɗanda suke tsare gidan yari ko kuma hannun hukuma.
Na'am.
Domin a ƙaulin Annabi Yusuf alaihi salam bayan an fitar da shi da gidan yari, to ya yi maganganu nan bakin ƙofar gidan yarin kuma ya rubuta.
Na'am.
Ya ce haza darul balwa, ya ce lalle wanga shi a gida na musiba, wa daru shamatatil a'da'i, kuma wannan gidan shi a gidan shamatan maƙiya, kuma ya ce wa qabrul ahya'i, shi a kabarin masu rai.
Na'am.
To cewa da ya kabarin masu rai, malaman fasara mafalki sun ce cikin ka'idodin da ake bi na usulu tabirin ru'ya akwai maganganu na annabawa. Maganganu na annabawa kamar karin magana su ko magana da suka faɗi duka ana amfani da ita.
Na'am.
To sai sun ka ce in ka ga ka ziyarci makabarta wani lokaci yana nuna za ka ziyarci waɗanda a tsare ne gidan yari.
Na'am.
Sai ko ita mace wadda take ta ga ta zo ziyara a makabarta.
Na'am.
To in dai ba ta da wani ɗan uwa wanda za ta ziyara gidan yari, to ya nuna za ta aikata wani abu ne wanda yake makaruhi ne ga shari'a ta musulunci. Amma an yi istisna'i cewa sai ga masu bin fatawa ta mazhaba ta al-Imam Malik.
Na'am. Wannan daga farko dai ta shinhiɗo bayani, amma daga ƙarshe tana cewa ita dai bata da aure, don Allah malam tana son a fassara mata mafalkin. Wai ta yi mafalkin ana zana mata lalle a hannu ɗaya, da aka fara sai aka goge na hannu ɗayan, sai aka fara mun zanen ƙunshi a ɗayan hannun, sai na tashi daga bacci. Amma akwai wani wanda na yi istikara amma Nana ko ba na ji ko Nana jin san shi tsawon shekara ɗaya kenan, amma mahaifiyata tana ƙaunar yaron.
Wato ta yi istihara kan wani wanda ba ta son shi sai ta yi istihara.
Eh, amma dai ita mamarsa tana son shi.
To lalle da ta ce ta ɗarma ga hannunta kumshi irin wannan wanda suka yi su dunkule ba wanda bai da wata ƙawa.
Eh to.
Shine suka nugo.
To ko dai shine ko ba shine ba, Allahu alam.
An ce kumshi kam mun san tsohi kai ne.
Kamar irin lalle ne da suka yi na hannu.
Dai aka sawa wanda ba tare da mai kawa ba, sabanin wanga wanda aka yi yanzu.
Eh.
Eh to in shine.
Na'am.
Sake karanta tambayar mu ji farkonta.
Wai ta yi mafarkin ana zana mata lalle a hannu ɗaya. Da aka fara sai aka goge na hannu ɗayan, sai aka fara mata zanen ƙunshi a ɗayan hannu. Sai ana tsaka haka sai ta tashi daga bacci.
To hannayen da bata mayyaze ba, to ya nuna dai kamar kila akwai maza biyu waɗanda suke biɗar ta aure.
Na'am.
To shi lalle ga mace irin wannan yana nuna in ba ta da aure to yana nuna cewa samun miji ne za ta yi aure.
Na'am.
Idan kuma domin zuwa farin ciki ne wani lokaci ga mace shi lalle wanga wanda ake ɗarmawa.
Haka.
To idan kuma akwai rashin lahiya, shi kuma mace tana da rashin lahiya ta ga ta ɗarma lalle, to yana nuna za ta ji dama.
Na'am.
Eh.
To Allah Ubangiji ya sa haka. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Sunana wance wance. Ta ce ɗalibata kuma ina harkokin ƙungiyoyin matasa da ɗalibai, cikin su akwai waɗanda nake jagoranta. Allah ya gafarta malam, na yi mafalkin na yi hoto da shugaban ƙasa, wanda a hoto na na farko ba mu haɗa hannu ba, amma a hoto na biyu sai da muka haɗa hannu aka kuma yi muna wani hoto. Bayan haka sai na kira wanda ya yi muna hoton na ce ya turo min hoton. Don Allah malam, ina son a fassara min wannan mafalkin nawa. Ma'assalam.
To game da maganar shugaban ƙasa da ta ce, su malaman fassara mafarki sun ce duk mafarkin da za a yi sai an dibi munasaba da muɗabaka na wannan mafarkin tukuna kafin a yi magana istinbadin hukuncin shi.
Na'am.
Ita ga matsayin ta kilan ba ta kai matsayin da za ta iya hulɗa da shugaban ƙasa ba, to sai sun ka ce a yi intiƙalin mafalkin zuwa ga makusancin shi. Ma'ana in ga wata jiha ce sai a diba a gani, ta ce ta ga ta yi musafaha da shugaban ƙasa amma kuma ba ta hulɗa da shi, amma tana da hulɗa da gwamnan jihar da take da shi ta nan inda yake, ko kuma tana da hulɗa da minista wanda yake na shugaban ƙasa ne. To sai sun ka ce tawilin sai ya tashi da nan ya koma ga ɗayan biyu ɗin waɗancan. Sai ko in akwai wani aiki wanda ta kai wanda akwai yiwuwar za su haɗu da shugaban ƙasa, to sai a ce tawili ya tabbata shi ne ɗin shugaban ƙasar da aka gani.
Na'am.
Domin su malaman fassara mafalki sun ce akwai niyaba ga mafalki, kamar wadda sauran ulum irin nahawu shi ma akwai niyaba, in babu wani wani ya wakilce shi.
Na'am.
To su ma haka ga malaman fassara mafalki suka ce idan an ka ga wani babba wanda an ka auna kai da kai mafalkin baka da alaka da shi, to sai a ce wani na mai irin mukamin shi ko kuma mai aiki ƙarƙashin shi kai tsaye. Misali ministoci na shugaban ƙasa kai tsaye suke aiki da shi, in ba haka nan ba sai a komo ga gwamna. Domin musafaha ita ma kanta tana da matsayi wajen malaman fassarar mafalki. Idan ka ga ka gaisa da mutum wanda ba ku da shiri da shi, ya nuna za ku samu soyayya, za ku shirya. Domin akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi musafaha sai Allah ya ja ya ƙiyayya tsakaninku. Kuma wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasafahu tahabu, ku yi musafaha domin soyayya ta ƙaru tsakaninku. To don haka ba za a komo ga magana musafaha su ba, sai a koma ga magana wanda an kai musafaha da shi tukuna. Akwai sila, akwai alaƙa da take nuna cewa akwai hulɗa tsakaninta da shi. Da haka mafalkinta dai yana nuna wani ne wanda yake kilan ƙarƙashin shugaban ƙasa ko kuma wani mai babban mukami dai jihar su wanda take iya samun dama ta yi hulɗa da shi.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da yau, barka da ƙoƙari. Dan Allah malam a fassara min wannan mafalkin nawa. Yake cewa malam bai da aure kuma ya yi mafalkin wani maƙwabcinsu ya ba shi ƙwai na kaza guda 15 ya daho masa. Shi kuma ya ce idan ya daho ƙwan ya kai ma yayanai ya raba ma mutane. Sai na je gida na ba da ƙwan a dafa, sai na tashi daga kwana. Don Allah malam, menene fassarar mafarkin?
To shi ƙwai akwai da yawa, shi ma an ce da ɗaya zuwa huɗu suna nuna mata ne, domin Ubangiji ya siffanta matan aljanna da ƙwai. Don haka suna nuna mata ne wani lokaci. Idan ko sun wuce huɗun sun kai da yawa, ya nuna shi ko kuɗi ne. Don haka wannan mutum zai ba shi wasu kuɗaɗe ya ba wasu ko kuma dai wani abu, amma dai ya nuna zai ba shi kuɗi shi wannan mutum.
To Allah ya sa a dace. Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam, wai yayi mafalkin yana yin labbaik Allahumma labbaik har zuwa ƙarshe kafin in yi aure. Ina son a yi min bayanin mafalkin, nagode.
Kafin ya yi aure?
Eh. Ma'ana yanzu da yake ba da labarin, kila sai yanzu ya ji labarin wannan shirin, kamar yana ba da labarin cewa kamin ya yi aure ya taɓa mafalkin yana cewa labbaik Allahumma labbaik.
Oh, to na fahimta. Kamar yana son ya haɗi wani abu da ya faru baya kafin ya yi wannan mafarkin.
Eh.
A shi wannan bai da alaƙa da auren shi.
Na'am.
Domin talbiya wajen malaman fassara mafalki sun ce za a kula da watanni.
Na'am.
A in cikin ashurul hajji ne, ma'ana wata 2 ɗin nan da kwana 10, kamar kwana 70, to yana nuna cewa akwai yiwuwar mutum ya samu ya aikin hajjin. In kuma ba cikin waɗannan watannin ba ne, shi ko kai ƙara ne, za ka yi ƙara wasu manyan mutane ko ga hukuma ko ka yi ƙara su ga Ubangiji.
Na'am.
Wannan shi a abin da su aka ne.
To malam, wannan yake ce assalamu alaikum malam, na yi mafalki ko ya yi mafalkin ana hisabi, ana auna aikin mutane. An zo kai ne sai aka auna aikin alkhairi aka ce ya rinjaye na sharri. Dan Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin nashi?
To, hisabi da mizani.
Na'am.
A shi mizani wajen malaman fassara mafalki biyu ne. Akwai mizani wanda aka yi amfani da shi, wato ma'auni na abin da ya shahi mu'amala ta yau da kullum, kilan na awon kaya waɗanda ake sayarwa kasuwa, matsayin shi daban, shi kuma ma'auni wanda yake na alkiyama matsayin shi daban.
Na'am.
Su malaman fassara mafalki suka ce idan mutum ya ga an zo alkiyama an yi awon hisabin shi, to ya nuna cewa zai kai ƙara ga wani wanda yake mutumi ne mai adalci. Sai a lura in an ga a kifatul yamini ko kuma kifatul shimali, an ga duk wanda ya rinjaya, to shine yake nuna matsayin ƙarar da ya kai. Misali an ce kifatul yamini, wannan ma'aunin na gehe wanda ya karkata gehen dama.
Na'am.
To kamar yana nuna cewa wanda ya kai ƙara, almudda'i kenan, wanda ya kai ƙara shi zai rinjaye ga shari'ar da za a yi.
Na'am. Na'am.
Idan kuma wanda na gehen hagu ne an ka ga ya rinjaya ga awon da an ka yi, to yana nuna cewa shi kuma wanda an ka kai ƙara ne shi zai yi rinjaye.
Na'am.
Sai kuma su malaman fassara mafalki wani lokaci suna cewa idan aka yi mafalkin ma'auni shi kuma wanda yake na mu'amala ce ta yau da kullum wanda aka amfani da shi kasuwa, to shi kuma yana nuna cewa jayayya ce.
Na'am.
Kamar jayayya ce za a yi tsakanin shi wannan ɗin wanda yake mamaci kawai shine tawili ne ya bambanta.
Na'am.
Kawai ka ga wanda ya rasu sai ka ga an auna ma'auni an taho tare da kai da shi ana awo, an auna nashi, sai ka lura da in ka lura da kilan na dama ko na hagu ne ya rinjaya, to shi ba magana cewa wai shari'a ce za a yi tsakanin wanda ya kai ƙara da wanda aka kai ƙara ba. Sai suka ce a'a, ana son a nuna ma halayyar da yake ciki yanzu a matsayi ne na rayuwa ta barzahu.
Na'am.
Wato in dama ne ya nuna cewa to yana cikin hali mai kyau. In kuma hagu ne ya nuna cewa akasin haka nan ne.
Na'am. 07063606692. Wannan ita ce lambar da za a turo saƙonni a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci. Allah gafarta malam, mai wannan saƙon cewa shi ke yi: Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, dan Allah a fassara min, na yi mafarkin ina kiran sallah har na ƙare, an zo za a tada sallah ban farka ba. Ni ɗalibi ne, ina da buƙata, ina neman Allah ya biya min. Na gode.
Ɗalibi ne yana da buƙata ya mafalki yana kiran sallah.
Na'am.
Har aka zo aka tadda sallah kuma bai farka ba.
Bai farka ba, yana kwana har an to an tadda sallar. To shi ma a kiran sallah shi ma ana lura da inda an kai shi da kuma watanni da an kai shi.
Na'am.
Don malaman fassara mafalki sun ce kiran sallah wani lokaci yana nuna zuwa ne aikin hajji. Don waccan ayar da Ubangiji yake magana ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik.
Na'am.
To amma sun ka ce sai ga salihin mutum wanda yake mutum ne na kirki, an yarda da salaha shi. Amma kuma wanda yake ba mutumin kirki ba ne, to sun ka ce tuhuma ce za a yi.
Na'am.
Fa'azzana mu'azzinu ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Da haka sai suka ce tuhuma za a yi.
Na'am.
To in ba wannan ba kuma mutum ya ga yana yin kiran sallah, to yana nuna cewa sanarwa ce zai basuwa, sai a dibi aikin shi. Idan yana aiki wanda yake da munasaba, yake da alaƙa, to ya nuna zai ba da sanarwa, domin azan da Larabci yana nuhin al'ilam, wato yana nuhin sanarwa kan wani abu. Idan an yi kiran sallah kamar ana sanarwa ne da shigowar lokacin sallah.
Na'am.
Dan haka shine malaman fassara mafalki suka ce sai a dibi halin wanda ya yi.
To Allah ya sa a dace. Masu saurare, da fatar za a ji wannan lamba da ake badawa ba kira za a yi ba, ko an kira ba za a ɗauka ba. Don haka mafita shine a turo saƙo kuma don Allah a daina kira. Allah gafarta malam, mai wannan saƙon ce shi ke: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mallam, na yi mafalkin ina jin sauti ana cewa Allah ya yi mana arziki. Sai wasu murya suka ce amin. Sai ni ma na ce amin. Allah ya mana alkhairi aka ce amin. Sai ni ma na ce amin. Malam, me wannan mafalkin yake nufi?
To wannan mafalki abin da duk an ka ji an roƙa ciki, in Allah ya yarda za a same shi. Domin a su ga ƙa'ida ta malaman fassara mafalki hatifi, wato abin da ake ce ma hatifi, ka ji sauti cikin kwana amma baka ga mai sautin ba.
Na'am.
To idan ka ji shi ya faɗi abu, to malaman fassara mafalki sun ce kawai za a gitta shi ga shari'a.
Na'am.
A gani abin nan da an ka faɗi shari'a ta umarni da shi, shari'a ta yarda da shi. To in an ga ta yarda da shi, sai an ka ce a tabbatar da wannan abin zai faru haka nan ɗin.
Na'am.
Domin akwai misalai da yawa tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga atba'u tabi'ina, duka abin ta faru, an yi mafalki irin haka nan kuma ya tabbatu. Don haka shi wannan in Allah ya yarda za a samu arzikin kamar wanda ya ji ya yi addu'a, an yi addu'a kuma ya ce amin.
Na'am. Malam, wani yake ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, shi manomi ne kuma ɗan kasuwa. Ya ce yana da aure har da 'ya'ya da jikoki. Mahaifiya ta ta rasu tsawon shekaru aƙalla 5 da suka gabata. Lokacin da take da rashin lafiyar ajali, ya ce ya roƙe ta ta gafarta ta yahe mai, amma ba ta samu damar amsa mai ba har ajalinta ya yi. Bayan rasuwarta ya yi ta roƙon Allah ya nuna min ko da a mafalki ne idan ta yafe min. Daga baya kuma sai ya yi mafalki tana ɗaga mai hannu. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin?
To mafalkin shi yana nuna baya da wata matsala da ita ne.
Na'am.
Don ga ƙa'ida, shi mamaci idan aka gane shi duk abin da yake faruwa zai yi ma ishara ko ga fuska shi ka ga ya gince ma fuska, ko ka gani ya kau da kai ne, ko ka ga ya baka bai. Duka yana nuna cewa akwai wani damuwa tsakaninka da shi.
Na'am.
Amma in ka ga ya huskanto ka ko yana ma murmushi ko kuma ya ɗaga maka hannu, duka yana nuna cewa akwai kyakkyawan mu'amala da kai, musamman wanda ka kai ma addu'a.
Na'am.
Kai mafalkin gashi ya huskanto ka yana dariya yana ma murmushi, to yana nuna cewa saƙon yana isan mishi kuma yana jin daɗin abin da kake mishi.
Sai tambaya ta biyu yake cewa yaya ne ya yi tafiya tsawon gwamman shekaru amma har yanzu babu shi, babu labarinsa, amma akai-akai sai ya yi mafarkin yana dawowa kuma gidanmu ya cika maƙil, ana taya su murna. Menene wannan fassarar wannan mafarkin nashi?
To gaskiya irin wannan malaman fassara mafalki Sun ce zai yi jinkirin dawowa, za a ɗan daɗe, kamar wanda ake son ana son ya dawo ko kuma ya tahi, sai an kai mafalkin ya dawo, sun ce zai ɗaya jinkiri.
Na'am.
Sai ko kaɗan cikin abubuwan da suka yi magana, sun ce ana iya a yi mafalkin ya dawon ya dawo, amma wannan abin sun ce yana komawa ga mai mafalkin. Wato mai mafalki wanda shi da ya yi mafalkin abu zai faru, don shi ma malaman fassarar mafalki sun ba shi muhalli. Wanda yake mafalki da ya yi mafalki abin zai faru da ya yi shi, sun ce to tawilin shi a keɓe shi daban.
Na'am.
Shi yasa wani lokaci in ka yi mutum mafalki wanda yake irin wannan ne, kamar wanda yake da wani lokaci baya da tabbataccen magana, to sai sun ka ce a tambayi wanda ka mafalki ya halayya mafalkin shi take.
Na'am.
Shin in ya mafalki yana ganin abin ya faru, suka ce in ya ce yana faruwa, sai an ka ce a bashi tawili da halayyar shi.
Na'am.
Domin halayya ta fi ƙarfi cikin mafalki bisa ga komai.
To na aza za mu sake ɗaukar wani ke saƙo, amma dai hakan ba zai yiwu ba saboda lokaci yana hararar mu. A don haka malam, anan za mu dakata a cikin wannan shirin na yau. Sai dai kuma in Allah mai kowa mai komi ya kai mu a mako mai zuwa, insha Allah za mu ɗora a daidai inda muka tsaya. Da fatar masu saurare za a ci gaba da turo saƙonnin mafarkayin da kuke yi a lambar wayan nan da muke badawa, wato 07063606692, a 07063606692. Da fatan za a turo saƙo ba kira ba. Yanzu kam a madadin malamin da muke kasancewa tare da shi, wato Malam
Aliyu Yakubu Gobira,
da kuma wanda yake tallafa wannan shirin da hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Bashar Muhammad Dangi nake cewa a ci gaba da kasancewa da Garkuwa Rediyo mita 95.5 a nan birnin Sokoto.